Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki. Ciki na dawo, ina shigowa na gaya Muhammad ya taso ya tare ni, wai ya jikin naki? Tunda murna ganin su Umma ta hana ni ki kalle ni ko ki bari in ji lafiyarki. Ban yi mamakin hakan ba, don na san ko don ganin su Umma dole ya yi shiwa a gaban su. Yaƙe kawai ne mai na amsa mai kaina na ƙasa. Wucewa ne na ƙara lafiyawa jikin Umma. Shi ne da kanshi ya je ya bubbuɗe kulolin abincin. Bismillah ya ma su Umma, Umma ta ce bari su yi sallah su ɗan watsa ruwa sai su ci abincin. Ɗaki na na wuce da Umma da Aziza da ke ta fushin ban kula ta ba. Inda na kula ya faru da Umma suna ta mata dariya. Ya faru kuma ɗakin ya Muhammad suka shige. Bayan kamar awa ɗaya muka fito muka hallara a saman tebur don cin abinci. Aziza ce ta zuba ma kowa. Ni dai dama na ce musu na goshi, amma haka ya faru ya matsa min. Sai da na ci kaɗan har yana ma ya Muhammad ya kada fa ya bar ni. Ba son cin abinci nake ba. Idan kuma ya bari na rami sai an ji tsakanin su. Shi da ya Muhammad dariya kawai ya ce za a kiyaye baban mu ba. Dariya duka suka tare da Umma. Ni dai banda aikin bugawa babu abin da zuciya ta ke yi. Sai yaƙi idan sun yi zancen su sai dai yanzu an kira sunana. Yawanci kai kawai nake iya daga musu. A haka aka gama cin abincin aka koma falo. Fita ya faru suka yi za su fita, ya Muhammad ya kalle ni ya ce, Nurul Kalbi, kada ki yi abincin dare tunda ba lafiya gare ki ba, za mu shigo da shi. A da lafiya ne mai ya amsa min faran-faran ganin Umma a wajen. Aziza ɗaki ta shige ta kwanta bayan ta yi wanke-wanken kwanukan da muka bata. Daga ni sai Umma a falon, tashi ne na koma jikinta na zauna. Ya jiki ta ƙare min har tana taɓa jikina. Da sauƙi kawai na ce mata, daga nan na shiru. Kamar daga sama na tana tambaya ta ya zaman namu. Tana fatan da komai lafiya ko? Ko su Ummi da su Anisa dai ba sa takura min. Ta san ko wajen satin za su iya gaya min magana. A'a kawai na ce mata babu komai kuma zaman mu lafiya lau. Har na ba ta labarin makiran da nema su Ummi. Ta ji daɗi sosai sai ta sa min albarka. Hira muka yi sosai musamman ta 'yan gida. Tana gaya min yadda kowa ya kewata musamman ita da Abba. Har tana ce min mama kila har kuka take a ɗaki. Ba dai ta son nuna ne kada su yi mata tsiya. Dariya sosai na yi irin wadda na daɗe ban yi ba. Jin tsiyar da Umma ta yi wa mama. Muna ta hira har aka kira sallan magariba. Shiga na yi taso Aziza muka yi sallah. Muna zaune muna azkar har aka yi isha'i. Bayan isha'i ne suka dawo gidan da uban ledoji. Aziza ya faru da ya Muhammad ne suka kintsa. Na kintsawa suka kintsa na kintsa suka haɗa mana abinci a saman tebur. Abincin muka ci, Aziza ta gyara wajen, daga nan muka koma falo. News muka kalla muna taɓa hira. Wajen 9 Umma ta ce za ta kwanta don ta gaji. Ɗaki na Umma da Aziza za su kwana, inda ya Muhammad ya ce za su kwana ɗakin shi da ya Faruk. Sallama muka yi musu muka shige ɗaki na. Aziza sarkin bacci ya ta naɗe a kujera da ke bedroom ɗina. Mun gama shirin bacci ya Umma ta kwanta, na tada ta na ce ma Umma ina cikin damuwa amma na rasa yadda zan yi. Zaune Umma da ta cikin damuwa ta ce me damuwar ki Muhibba? Aure ne? Muhammad din ne ko wani abu ne ya faru? Ko wani abun ke faruwa da bamu sani ba? Da a jera ce mun tambayoyin nan. Kai na kaɗa mata alamun babu ko ɗaya. Sai ta ce mun to damuwar ta me ce ko ba za ki iya gaya mun ba? Hawa yana kwaranya daga idanuwa, na ce mata i ina son ki bani shawara ne kawai ki sa na addu'a. Sai ta ce mun tunda kina cikin damuwa zan taya ki gaya ma Allah, kuma shawara ɗaya zan baki, dage ki gaya ma Allah, kin ji mu ba? Allah baya bacci. Allah baya bacci. Gyangyaɗi baya ɗaukan shi kaɗai ne zai iya miki maganin abin da ke damun ki. Me amfanin daren ki yi bacci ki tashi ki raba dare.
Ki kai ma Allah kukanki lokacin da yake, ki kai wa Allah kukanki lokaci ne na karɓar addu'a. Ki kaskantar da kanki a wajen shi, ki roƙe shi, ki yi mai kirari, ki yi ma Annabi salati, zai amsa miki. Ko yanzu ko an jima, yau ko gobe, ko kuma musanya miki, ko kuma ya musanya miki da alkhairi. Ubangijinmu baya gaggawa, haka kuma baya jinkiri. Shine mai kun faya kun. Karatun Alkur'ani ya zama abokin hirarki, sauraron shi ya zama abin jinki. Insha Allah za ki samu warakar duka abin da ke damunki. Ina fata da roƙon Allah ya yi miki koma menene, ya kawo miki sauƙi da mafita ta alkhairi. Nake ina rungume da Umma, ina jin ta kamar uwata wacce ta haife ni. Kallon da ne na ce mata, Umma, alhamdulillahi da samun ki a matsayin uwa ta biyu. Allah ya saka muku da gidan aljanna baki ɗaya ke da mama. Bubu gaba na ta har bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ƙarfe 3:30 daidai Umma da ta dani. Alamunta sun nuna ita sallan ma take. Idan ganin ban da lafiya ne sosai yasa bata dada ni sanda ta tashi ba. Sallah muka yi sosai da Umma. Hannuna na daga sama sosai ina kuka, ina neman gafara Allah. Ina gaya wa Allah bukatuna. A cikin zuciyata na kai awa ɗaya hannuna na sama ina addu'a. Daga nan na cike da sunayen Allah kyawawa da kuma salatin manzon rahama. Wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali na ji suna shiga ta. Duk da dai wannan damuwar na nan zaune daren ƙarƙashin zuciyata, amma ko wallahi na samu nutsuwar zuciya fiye da yanda na yi tsammani. Kai alhamdulillahi da kasancewar mu musulmai. Sai bayan mun yi sallar asuba da azkar muka koma bacci, shi ma duk sai da na kunna karatun Ƙur'ani. Bayan mun tashi da safe na ji dama-dama sosai duka jikina da zuciyata. Aziza ta taimaka wa muka yi breakfast. Umma na falo suna hira da su ya Muhammad. Ina cikin kicin Aziza ta tafi ta wanka, ya faru da shigo. Kujera ya ja ya zauna ya buga uban tagumi yana kallo na. Aje abin da na yi da nake yi ne na je kujera kusa da shi na zauna na cire mai tagumin. Kallo na yi sosai ya ce, Muhi, me ke faruwa ne? Na san akwai wani abin da yake damun ki. Menene ne? Murmushi ne na ce, babu komai ya faru. Shiru ya kamar bai yadda ba, sai kuma ya ce, ina fatan dai Muhammad yana kula min da ke. Dariya na yi mai na ce, sosai ma kuwa. Ina so ma ka gode wa Allah da ya bawa kanwarka miji kamar yaya Muhammad. Dariya ya sosai ya ce, alhamdulillah. Na san shi dama mutum ne na ƙwarai. Hira muka yi sosai cikin kicin ɗin. Cikin hira ya yi mun nasiha sosai musamman ta hakurin zaman aure. Haka na gama haɗa komai na breakfast ɗin. Shi ya taya ni muka jera komai. Bayan mun yi wanka mun shirya, suka ce za su fita. Za mu fita su Umma su ga gari. Nan ya Muhammad ke ce musu, ai ni ma babu inda na je. Umma ta ce, to ba lafiya tun da aka zo. Wa ke zancen yawo? Ai kan mun sha yawo sosai, duk inda za mu ya Muhammad na makale da ni. Sai nuna mun so da tattali yake a gaban su. Hakan ya sa na ji kamar kada su tafi, mu dawoma haka. Sai bayan isha'i muka da gida da tsarabar su Umma. Yau ma kamar jiya Umma ta tada ni mun yi sallah sosai mun yi addu'a. Wallahi babu abin da ya kai musulunci daɗi a duniya. Ina cikin masifa amma kaina ya kulle na rasa mafita. Sai ga shi zuwan Umma ta tunatar da ni. Allah yana nan kuma shi ne mai maganin kowace irin matsala. Shi ne mai mafita duk girman matsala. Cikin ikon Allah sai gashi na samu sauƙi sosai a cikin zuciyata. Jirgin ƙarfe 2 su Umma za su bi. Tun 12 muka gama lunch, suka gama haɗa kayan su. Ƙara haɗa mu Umma da ya faru suka yi mana nasiha ta zaman aure da haƙuri da juna. Daga nan Umma ta jani ɗaki ta bani saƙonni. Yawanci da Gwaggo Hassana ne. Kayan mata ne ita ce. Kayan mata ne masu kyau. Ta haɗo min duk ta tarkata min da kuma kayan gargajiya.
Na girki, sai kuɗi a envelope. Ta ce in ji Abba in yi amfani da su kafin in gane gari, in fara zuwa banki da kaina. In fara zuwa banki da kaina ko POS ne a kusa. In ajiye su. Ita ma Umma da Mama sun ba ni 50,000 riƙe kada in fara bani bani daga yin aure. Godiya na yi sosai har da kukana. Hakika Umma uwa ce ta gari, ba kishiyar uwa ba. Ina roƙon Allah ya karrama ta duniya da lahira. Ƙarfe 1 muka tafi kai su airport, da ƙyar aka ɓambare daga jikin Umma da ya Faru. Kuka nake sosai, duk na zama abun kallo ga masu wucewa. Kuka na biyu ne, ɗaya na tafiyar su Umma, na biyun kuma na halin da zan koma da yaya Muhammad, tun da dai yanzu babu idon kowa. Shi ya rungume ni tsanwa jikin shi yana lallashi na. Su Umma na ɓacewa ganin mu ya ture ni daga jikin shi sai da na faɗa ƙasa. Tashi ne na karkaɗe jikina ina zubar da hawaye. Ganin yayi gaba ya sa na bishi da sauri ya da ɗan gudu gudu. Allah ya so ni kam da ya tafi ya bar ni. Ina shiga motar ya figa har ina bige kaina da dashboard. Tunda na shiga motar yake buga tsaki, ni dai ban ce mai komai ba saboda akwai abin da na ƙudurta ma raina. Daidai ƙofar gida ya taka wani uban birkin da ya sa na ƙara bige kaina. Ba sai ya gaya mun ba, kama kaina ne na sauka na shige gida. Karatun Kur'ani na sa na kwanta, bacci mai daɗi ne ya kwashe ni. Ban tashi ba sai la'asar. Sallah na yi, azkar da karatun Kur'ani, daga nan na shige kicin. Abinci mai sauƙi da lemo mai sauƙi ne na dare. Ina gama na koma ɗaki ne wanka da kwalliya, haɗe da alwalan magariba. Umma na kira don in ji ya suka isa. Sun isa lafiya, alhamdulillah. Na kira ya Faruk da mama har Abba ma duk ne musu godiyar kuɗi. Gwaggo Hassana ma ne mata godiyar magunguna. Sai zuzuta su take. A raina na ce, wake ta magani, auren ma kan shi ba lafiya. Inda na sallan magarba nan na zauna ne isha'i. Sanin zan tashi da daddare yasa ban yi shafa'i da wuturi ba, sai bayan na yi sallar dare zan yi su. Ina nan zaune ya shigo gidan ran nan a haɗe tudun tudun kamar an mai babban mutuwa. Sannu da zuwa ne mai yi banza da ni. Bayan ya fito da alama wanka ya kimtsa, ban da jaraba na ce mai ga abinci can. Banza ya ƙara yi da ni ya ci gaba da harkar gaban shi. A haka tara ta gota ganin haka ya sa na tashi na je gaban shi na duka gwiwa ta biya ƙasa. Na fashe mai da kuka. Na ce ya taimaka ya saurare ni. Wallahi ni ba ya iska ba ce, ya bari in gaya mai abin da ya faru da ni. Tsawar da ya daka min sai da na gani. Sai dai gani na ne a cikin ɗakina har hanjina sai da suka amsa saboda wannan tsawon. Kukan ma ban yi ba, alwala kawai na yi na kunna karatu da alam na kwanta barci. Mun ɗauki wajen sati a haka. Baya mun magana, idan na mai magana baya amsa, baya cin abinci na. Damuwa ce min yawa, duk na rame ne baki. Muna waya da yan gida sosai akai akai, Hafsat ma haka, amma na ɓoye mata halin da nake ciki. A kwana na 10 ne muna waya da Hafsat na kasa jurewa na fashe mata da kuka. Nan take ta ruɗe ta fara tambaya ta abin da ke faruwa. A taƙaice na gaya mata. Shiru ta yi kafin in ji alamun tana share hawaye. Mun ɗauki lokaci haka kafin ta fara min nasiha da shawarwari. Ta bani shawara sosai inda ta tabbatar mu insha Allah zai wuce kamar ba a yi ba, kuma zai zama tarihi. Allah baya zalunci, baya barin ai zalunci. Zaluncin da Alhaji Mustapha ya mun sai ya zame mun kafara. Mun daɗe muna waya kafin mu rabu, tana bani ƙwarin gwiwa da jaddada mun kada in fasa dukkan abin da nake mai. Ko da bai ci ba, ko bai kalle ni ba, ko baya amsa gaisuwa ta da magana ta, an ci gaba. Idan dai har da gaske san da yake min na gaskiya ne, zai sako har ya fahimci ni ya yafe min. Maganganun Hafsa ba ƙaramin ƙwarin gwiwa suka bani ba.